يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Lahadi, 14 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna Lahadi 4 ga watan 1, miladiya ta haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami a Dr. Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin babin da malam ke karantar da mu sallan Idi da hukunce-hukunce da ke da alaƙa da sallan Idi. Malam ce ma yustahabu yawmal Eid, abin da ake so mutum ya aikata a ranar Idi, wanda idan ya aikata zai samu lada, in bai aikata ba babu laifi. Wajibi shine ma yuthabu ala fa'ilihi wa yu'aqabu ala tarikihi. Wajibi shine in ka aikata za ka samu lada, in baka aikata ba Allah zai maka uquba. Amma mustahabbi, in ka aikata akwai lada, in baka aikata kuma ba lada. To abubuwan da za mu karanta a wannan sabon babi da malamin shi ne abin da ake so mustahabbi ne mutum ya aikata su ranar Idi. Na farko, al-iktisalu, shine yin wanka. Al-iktisal, yin wanka. Ana buƙatar ranar Idi, ƙaramin sallah ne ko babban sallah, mutum kafin ya je masallaci ya yi wanka irin wankan da ya saba na janaba, shine wankan zuwa Idi. In ka yi wankanka na sabulu ne, to ka yi wannan wanka ɗin da niyan da ka je Idi, bi ma'ana irin yadda ka saba wankan janaba. Wannan shine wanka na zuwa Idi, ƙaramin sallah ne ko babban sallah. In ka irin wannan wankan, da ka samu lada. Malaci an Ali radiyallahu ta'ala an, an karɓo hadisi daga gurin Sayyidina Ali, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce annahu su'ila anil ghusl, ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali, game da wanka.
Ko musulmi kuma da daman mu wa'innan abubuwa din ya mana karanci a cikin environment ɗinmu ko a society ɗinmu, ya mana karanci. Me dai hana a ce a shekara dai kai iya bakin ƙoƙari bayan ɗinkin da kai ma 'ya'yanka, ko da ba za ka iya ma wani mara ƙarfi ba dai dubo wani maraya ka taimaka mushi. Ga wasu bayin Allah ne ba, ko sati bai wuce ba, haka wasu bayin Allah suka yi ta iya bakin ƙoƙarin da za su taimaka wa marayu na game da magungunansu, su shiga nan su fita nan, har Allah ya taimaka dai aka yadda musu cewa eh, za a taimaka wa marayun, suka karɓi sunayen marayu. Haka ake buƙata, ka damu da damuwan ƴan uwanka. Manzo Allah ce wa man lam ya'tamma bi amril muslimina falaysa minhu. Duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, shi baya cikin musulmin. Kar ka ce in ji ba ya wuce kanka ya faɗi kan kowa. A'a, in ji ba ya tsallake kanka to ya tsallake kan kowa. Kar ka ce in ji ba ya tsallake kanka ya faɗi kan kowa. A'a, ba karantarwar musulunci ba ne wannan. A karantarwar musulunci shine yi ƙoƙari bayan kai ka kare kanka daga dukkan sharri, to ka yi ƙoƙari ƴan uwanka musulmi da wanda ma ba musulmi ba, ka yi ƙoƙari kai ma ka kare su daga wannan sharri ɗin. In alkhairi ne kuma ya zo maka, to ka yi ƙoƙari da musulmin da wanda ba musulmi ba, alkhairin su ma ya je musu. Kar ya kasance a rayuwanka kai sharri kake kullawa. Wannan ba shi da karantarwa addinin musulunci. Akwai tausayi da jin ƙai a cikin rayuwar musulmi. Sai na uku, mala ya ce al'akli yawmul fitr qabla al-khuruj. Shine ɗan ranar ƙaramin sallah ne, ana buƙatar kafin mutum ya je idi ya ci wani abu. Manzo Allah yana cin dabinai wutiri, ɗaiɗai ko kuma yake ci, ba yana haɗa wutirin ba ne in dabino uku ne zuba a bakinsa gabaki ɗaya, a'a, ɗaɗɗaya manzon Allah yake cin su. Kai ma ana buƙata kafin ka je idi ka ci dabino. Dabino yana da fa'idan gaske sosai ɗin gaske, sai yasa idan an haifi yaro aka yi wanka ma yaro, ba a buƙatar a fara bashi komai sai a tattauna dabino. Ka tattauna dabino a bakinka, in yayi ruwa ka tusa wa bakin shi wannan jariri ɗin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, haka manzon Allah yake ma 'ya'yan sahabbai idan an haife su. Malamai suka ce akwai fa'idodin gaske sosai ɗin gaske. Ko guba ne a rayuwar mutum, in ya ci guban ba zai masa tasiri ba, saboda wannan ruwan dabinon ya bi jikin shi. Malamai suka ce dabino yana da fa'idan gaske sosai ɗin gaske, saboda ma fa'idan dabino ne manzo Allah ce duk wanda ya ci dabino ajuwa da safe guda bakwai kafin ya ci komai, Allah zai kare shi da dukkan sammu ko sihirin da za a yi masa a wannan ranar. Haka manzon Allah ce, hadisi ingantacce. Don haka ranar idi ana buƙatar ka ci wani abu. In dabino ya samu, ka dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dabino bai samu ba, to kai iya bakin ƙoƙari ka ci wani abu. In baka ci ba, baka samu lada ba na wannan aiki din, amma babu laifi. Kuma dabinon da ake buƙata, ana buƙatar dabino ne in so samu ɗanyen dabino, ba busasshen dabino ba. In ɗanyen dabino bai samu ba, aka samu busasshen dabino, fa ni'ima. Mala ya ce an Anasin qal, an karɓo hadisi da gurin Anas, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ya gadu yamal fitri. Manzon Allah bayi sammakon tafiya masallacin idi a ƙaramin sallah hatta ya akula tamarat, har sai manzon Allah ya ci dabinai. A wani ruwayan ya akulu hunna afradan, a wani ruwayan ya akulunna witran. Manzon Allah na cin su ɗaya bayan ɗaya kuma witiri. In ka haɗa hadisan gaba ɗaya, abin da ake buƙata ka ci guda ɗaya, kuma in da ka ci, ka ci witiri, ko ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai. Ina fatan mun fahimta. In kuma kana da wani ciwon da ba za ka iya tafiya idi don ka ci dabino, kamar kana da wani matsala na olsa, ba za ka iya ɗaukan juran wannan lokacin har ka je ka dawo ba, to yanzu bayan ka ci dabino sai ka ci abinci.
Da ka dai ɗabbakanta sunnan a farko, sannan kuma ya zama ka lalura, sai ka ci abinci. Ad-daruratu tubihul mahzurat. Lalura yakan sa a halatta maka abin da aka hana ka. Ballantana wani kuma sunna ce mustahabbi. Sai na huɗu, ta'khirul akli yawm al-adha hatta ya'kula min ulhiyati. Ranan lahiya, babban sallah kenan, ana buƙatar ka je idi baka ci komai ba, ka jinkita cin abinci har sai ka dawo daga idi ka yanka dabbanka na lahiya. To wani ɓangare ake ci in an yanka? Na da dama za ka samu wasu akwai wani ɓangaren da suka keɓanta ake ci. Wani ya ce hanta ko wani ya ce ƙoda, wani ya ce saifa, wani ya ce dai wani abu dai daban. A'a, malamai suka ce ba a rawaito cikin hadisi ingantacce cewa ga abin da manzon Allah yake ci ɗaya ba. A'a, an ce dai ka ci wani abu daga cikin dabbanka, ya rage maka abin da kake sha'awa ka ci. Ina fatan mun fahimta. Ko me a cikin dabban Allah ya halatta maka, ba kamar yadda ake kuskurori a wasu jihohi daga cikin jihohin arewacinmu na Najeriya, a ce ai mata ba su cin kwalacen dabba ko ana samu haka a wasu guraren, a ce wani sun cire tsoro musu. A'a, ya halasta, Allah ya halasta wa maza da mata. Ko kuma a ce maza su ba su cin nonon dabba in an yanka. A'a, ya halasta. Ina fatan mai duk abin da ka ci a lokacin da ka dawo daga idi na babban sallah, in ka yanka dabbanka, duk abin da aka gasa aka baka, ka tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za ka samu lada. Babu wani ayyanannen abu, don da dama ana samu kamar yadda na bayani, wasu za ce hanta ake buƙatar mutum ya ci. A ba a rawaito ne ga abin da manzon Allah yake ci ba cikin hadisi ingantacce, amma malamai sun yi maganganu da yawa. Amma dai mafi alkhairin shari'a, shari'ar manzon Allah sallallahu in tunda manzon Allah ya yi shiru, sahabban sun yi shiru, ba su rawaito mana ba, to duk abin da muka ci mun dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dabbobi na lahiyanmu. An Abi Buraida, an karɓo hadisi daga gurin Abu Buraida, Abi Buraida ya ce anna Rasulullah sallam kana la yakhruju yawm al-fitr hatta yat'ama. Manzo Allah bai fita zuwa idi a ƙaramin sallah har sai ya ci abu, ya ci wani abu. Wala yat'amu yawman nahari hatta yasbah. Manzo Allah kuma in babban sallah ne, to manzo Allah bai cin wani abu har sai ya dawo daga idi ya yanka dabbansa, ya ci wani abu daga cikin ɓangaren dabbansa. Wannan yana daga cikin abin da aka so ranar idi mutum ya aikata. Sannan kuma a babban sallah kame baki ake yi, ba azumi ba, ba azumi ba. In ka ce azumi, to ya ka kawo mana addinin Musulunci yadda ake azumi, a ɗauka kafin alfijir ya fito, bayan ƙarfe 10 ko 11 a karya. A kame baki ne, ba azumi ba. Haka shi wanda ya zo da shari'a yake yi, kuma bai ce azumi ba. Kai in ka ce azumi, to muna buƙatan dalili a gurinka. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Bai halarsa ka ce wani abu ba, ka aikata wani abu, sai ka san hukuncin Allah a ciki. In baka sani ba, sai ce wa yas'alul ulama, ka tambayi malamai. Wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kai koyi da wanda suke bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzon Allah bai ce azumi ba ne, kai ma kar ka ce azumi, ni ma kar ce azumi. Manzon Allah na kame dai bakin shi har sai ya dawo daga masallaci a babban sallah, ya yanka dabban sai ci wani abu daga ɓangaren dabbansa. Ballantana ka ce ana yin azumi 10. A an ka ce ana yin azumi 10, to lissafa mana a farko wata, lissafa mana har da ranar sallah din. To ranar sallah wa ya ce maka azumi ake yi? Ana buƙatar dalili. Man idda'a da'awatan fa alaihi dalil.
Duk wanda ya ce abu kaza addini ne, dole ya kawo dalili. In babu dalili, to ya tsaya a yanda aka tsaye da shi. Shine musulunci, shine addinin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Sai na biyar, mukhalafatu dariq, saba hanya. Ta hanyar da ka je idi, in so samu ne to ka dawo ta wani hanya, shi ma sunna ce mustahabbi. An Jabir radiyallahu ta'ala an karbo hadisi daga gurin Jabir bin Abdullah, Allah shi kara masa yadda, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza kana yawmu idin, manzo Allah ya kasance ranar idi khalafa dariq, manzon Allah yakan saba hanya. In ya bi ta wannan hanya, yana dawowa ta wani hanya. Akwai hikimomi da yawa a ciki. Kai, ko mu dai ba mu gano wani hikiman ba, in dai karantarwar manzo Allah ne, wallahi akwai hikima, akwai hikima. Malamai sun tattauna sosai, amma mu dai mun yi imani, mun yadda in dai manzon Allah ya aikata abu ko ya ce aikata, wallahi akwai amfani kuma akwai hikima a ciki. Saboda duk abin da manzon Allah yake faɗi, ba ya faɗi ga son ransa, sai abin da Allah ya ce masa wahayi ne. Kuma shi manzon Allah kullum mai tausaya ma al'ummansa ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Shi manzon Allah kullum mai tausaya mai imani ne, har ma mara imanin manzon Allah na tausaya masa, ballantana mai imani. Sai na shida, at-takbir fil ayyamil idain. Ana buƙatan kai kabarbari a ranar idi. An ƙaramin sallah ne, lokacin da za tafi idi ana idar da sallah ya ƙare. In babban sallah ne, tun daga sallan asubahi na ranar sallah ɗin to har zuwa sallan asubahi na ƙarshen kwana uku. Ina fata mun fahimta. Na'am. Qala Allah ta'ala, Allah madauke ce wali tukmilu idda, ku cika wa'innan kwanakin nan na azumi da kuka yi, 29 ne ko 30. Wata manzon Allah ya ce kwana 29 ne, in ba gan shi a 29 ba sai a cika 30, to sai kuka cika. Allah subhanahu wataala ce wali tukabbirullaha. To in da ku je masallacin idi, ku rinka kabarbari don ku girmama Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wali tukabbirullaha ala ma hadakum, don ku girmama Allah akan abin da Allah ya shirye da ku. Shine na yin azumi. Kun yi azumi tun daga farko har zuwa ƙarshe, to yanzu gashi yau da ku je idi. In ba din Allah ya shirye da ku ba, da yanzu wani abu kuke yi ba wanda ba kabbara kuke yi ba. Akwai wasu wanda za su da wayansu da komai, amma Allah bai ba su kyautar musulunci ba. Amma kai Allah baka kyautar musulunci, to wani abu da kai shine gode ma Allah ta wajen bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai. Allah ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce wala allakum tashkurun. Allah ya yi muku haka ne domin ku gode ma ni'imominsa. Ka ni'imomin Allah da yawa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ku ce da ku ƙirga ni'imar Allah, ba za ku yi lissafawa ba. Eh, da ga wani ya bi ka wayo, ya bi ka sanin duniya, ya bi ka komai, amma Allah bai bashi musulunci ba. Ya bi ka kyakkyawan kama, ya bi ka kaza, ya bi ka dangantaka, kai Allah ya baka musulunci, shi Allah bai bashi ba. Kuma ɗauki madubi ka duba fuskanka. In ka duba fuskanka, duba fuskan wanda ba musulmi ba ka gani, ka ga bambanci.